Zuwa gare ki yake yar uwata, da yawa daga cikin mata suna ɗauka cewa wai yayin da kika lulluɓe kanki, kika suturci kanki, kika shiga ta kamala, shiga ta addinin Musulunci, kin sanya katuwa, kin sa hijabi har can ƙasa, masha Allah, sai ga suna cewa ai yayin da suke wannan shiga maza ba sa kallon. Albishirin ki uwa, ai kada ki damu da duk mai kallon ki da wanda baya kallon ki. Abin da ya kamata ki sa a cikin zuciyarki shine tsoron Allah. Galibi abin da yake wahalar da ku mata shine yanda ke zaki abu wanda zaki burge wani namiji, shigo ba shi ba ne. Ki kwantar da hankalinki. Duk namijin da zaki gani kin wani abu wanda yake kin saba wa Allah, kin saba wa tsari na shari'a addinin Musulunci, to idan kika bincika, wannan ba namiji mutumin kirki ba ne, ba shi ya dace da ke ba. Abin da ya kamata shine ki ji tsoron Allah, ki zamanto mai tsoron Allah. Wai ki bar biya wannan wanda suke shiga, wanda suke ta a wanda ta saba wa addini, kin ga yayi aski deux couches ko trois couches, wannan shi ke burge ki. A ki nemi wanda ya kasance mai tsoron Allah, wanda zai girmama ki, ya baki kima, ya baki daraja, wanda ya ɗauke ki da mutunci, ba wanda zai walakanta ki ba. Galibi idan kika nemi wanda ba shi da addini, yau walakanci na yau daban, na gobe daban, jibi daban, kullum za ki ga abubuwa kala daban-daban, saboda duk abubuwan da zai yi a jahilci ne zai rinka shi, ba cikin tsari ba na addinin Musulunci, ba cikin ilimi ba. To don haka ki kwantar da hankalinki, ki yi istikhara, ko miki mai da shi zuwa ga Allah Subhanahu Wataala, ko mi zai zama miki da sauƙi. Ki kwantar da hankalinki. Mijin aure ne ko kina gida, Allah zai kawo miki wani mutumin kirki, miji na gari. Ba sai kin bata kanki lokaci ba, ba sai kin je ba kina bibiyan maza, ba wai sai ki abin da zaki janyo hankalin maza ba. Ki ji tsoron Allah, ki sanya tsoron Allah a ranki, ki zamna dan ki yi wa iyayenki biyayya. To insha Allahu Allah zai datar da ki da alkhairi. Wannan shine kenan. Allah ya mana muwafaka.